Domin samun sabbin update akan crypto da kuma yadda zaka samu kuɗi a online, ka je Telegram ka yi searching wannan sunan channel, ka yi joining domin morewar rayuwarka.
To Allah Hamma ya bani iPhone 16 kyauta.
An maka Bado ƙara a gaban kotu, wanda yanzu haka kotun ta aike masa da wannan takarda na buƙatar ya gurfana a gabanta.
G-Fresh ya karɓi rabonsa, an ba shi kyautar iPhone 16. 'Yan Kannywood sun kira wa 'yan TikTok ruwa, ana shirin kai Bado kotu. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Kano Star Material G-Fresh ya je ya karɓi rabonsa iPhone 16 a hannun wani alhaji mai sai da wayoyi. Lalle G-Fresh ya nuna goyon baya 100% ga wannan Alhaji Hamma, wanda shine yake sai da wayoyin iPhone, kuma ya ba wa G-Fresh wannan kyauta. Lalle Kano Star Material ya yi faifan bidiyo inda ya ce lalle ya yi murna da wannan da aka bashi wannan kyauta, sannan kuma ya gode Allah da sauran wasu abubuwa da ke faruwa a halin yanzu. Lalle Kano Star Material ya gorantawa 'yan TikTok mata wanda suke zuwa suke aikata baɗala domin mallakar iPhone 16. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ganin faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
To Allah Hamma ya bani iPhone 16 kyauta. Waka ce ita ce take wahalar da mutane. Matanmu suna ta ruwan ɗumi. Santan marke babu ɗaki, in an haɗa kuɗin ashe wajen Alhaji Hamma ake tahowa da ke hanyar Nasarawa. Yauwa, nan Kebbi State, yauwa, kun ga iPhone 16 ɗin? Yauwa, iPhone 16 brand new. Alhaji Hamma ya mun alƙawarinta kuma gashi ya cika. Yauwa, kun gan shi? Gashi ya cika alƙawarinsa. Alhaji Hamma, ka kai magana da mutane, mai faru? To, bai bai, salamu alaikum. Ni bai, salamu alaikum. So kun gani, ga jama'a, ga shaidu, ga komai da komai. So Alhaji Hamma, na gode sosai, na gode sosai. Allah ya bar zumunci, Allah ya bar zumunci. Kuma da ake ce muku wai iPhone 16 miliyan 3 da kaza. Yauwa, ina son a faɗa wa mutane nawa ne price ɗin iPhone 16. Yauwa, kada ku dinga takurawa kanku a santan marke, kuna zuwa ku ana ta muku lugude lugude ta me faru? Yauwa, a dai haɗo abin da za a haɗo, amma yes, this is it, iPhone 16. Ba mun rake ba, ba mun keke. So faɗa mana price ɗin, tell us the price.
Manager, manager.
Manager.
2.8, 2,800,000 kacal.
To, 2,800,000, dan na zuwa suna cewa 3,700,000. So kun gane ne, kuɗi ba ba hauka bane ba, kuma kuɗi ba wasa bane ba. So ni dai yanzu na samu tawa. Yau dama ina da 14, sai na ƙara haɗawa 16, 17, 18, 19, 20. Yau zan saka namba nan, saka namban wannan shago, babban shago. Alhaji dealer ne sosai babba da yake shiga Dubai, yake shiga China, yana suwo su da kansa. Yauwa, yake shiga USA, UK, yana providing ɗinsu da kansa. Yauwa, yana da shaguna a wannan kasuwar fiye da 10. Saboda haka a Maraba, yauwa, Maraba.
Hart Plaza. Maraba Hart Plaza.
Hart Plaza, Maraba. To duk wani wanda yake son wani ƙarin bayani, zan saka muku namba a ƙasa, wanda yake so ya zo office ɗin nan. iPhones ne ga su nan kaca kaca, kowace iri kake so.
Na rantse da Allah, wallahi da rayuwar shi ƙara babu ta. In dai ina da haƙƙin haihuwar da na mai, Allah sai min sama ko nai. Allah. Tun da mata ta hili, akwai ran da ya ce mata ta hili. Matar shi ta hili.
Tabɗi jam. Ni fa baba ta kyakkyawa ce fa. Ni fa baba ta kyakkyawa ce ba, wannan ba baba ta wace ba ni. Ni ba baba ta wace ba. Na shiga airport kawai wani ya tare ni. Wai ya zan yi wa baba ta haka? Nace a ina. Waya TikTok ya ga wai baba ta tana cewa waye waye a kaina. Nace Allah ya ji kan hajiya. Kyakkyawar bafulatana. Allah ya ji kan hajiya. Ni ba baba ta kyakkyawa ce fa. Ni da nake da baba kyakkyawa? Ni Jifri Shalamin original ɗan Hausa Fulani. Ni ba baba ta kyakkyawa ce fa.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine 'yan masana'antar Kannywood sun jawo wa 'Yan masana'antar TikTok ruwa da hukumar Senso. Hukumar Senso dai ta nemi Bado da ya je shi domin a dinga tantance shirin da yake a shafin TikTok da kuma YouTube baki ɗaya. To sai dai Bado ya yi biris da wannan kira da suka masa, inda ya ce shi ba ɗan fim ba ne, saboda haka ba zai je ba. Duk abin da za su yi su yi. Amma dai a halin yanzu wasu jama'a da dama sun bayyana cewa bai dace Bado ya faɗi wannan kalma ba, domin hakan ka iya jawo masa faɗawa cikin cakwalkwalin cakwakiya da wasu sauran matsaltsalu da ke faruwa a masana'antar TikTok ɗin. To sai dai Bado ya bayyana cewa shi bai ji daɗin wannan abu ba, saboda babu wanda ya taimake shi, shi ne ya tashi ya nemi na kansa, kuma yanzu mutum ya fara zamowa zai zauna da kafansa kuma su kawo wani renin hankali sa a ciki. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga na faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
An maka Bado ƙara a gaban kotu, wanda yanzu haka kotun ta aike masa da wannan takarda na buƙatar ya gurfana a gabanta kan wannan fim ɗin da ya fitar, wanda ya ƙunshi jaruman TikTok maza da mata. Yake wata ke da suna A Cikin Aji, wanda ya haɗa jaruman TikTok maza da mata, wanda yanzu cewar hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano, wato Kano State Censorship Board, ita ce ta kai shi gaban kotu kan wancan shiri da ya fara gudanarwa. Don haka ya yi mamaki da kai shi wannan ƙara da aka yi a daidai wannan gabar. Yadda kuke gani a rubuce cikin takardar sammacin da aka aike wa Ali Nuruddin, wato Bado, kan cewar ya saki uncensored film wanda ba a tantance shi ba kenan, wanda yanzu haka za a fara zaman sauraron.
Shiru ma magana ne, amma sai na yi magana. A sada babban ciwo Ali Jita ne ya faɗa. Tambaya na shine, ta yaya na zama ɗan fim? Ta yaya? Dole ne? Kowa yana aikinsa, yana aikansa, yana sa shi a social media ɗinsa, TikTok, YouTube, Instagram da Facebook. Amma da zaran Bado ya sa nasa, duk hankalinku ya tashi. Ya ina content creation ina content creating ina yin comedy ina, na sa shi a TikTok, a YouTube, a Instagram, a Facebook ina. Aka kawai a kai ni kotu wai na yi releasing uncensored film. Yanzu an ce na yi releasing uncensored film a ina? A gidan TV na sa shi ne? Ba ni da mun fa san right ɗin mu fa. Wallahi we know our right. Kuma mun san doka. I have the right to post on any of my social media. Yanzu kawai na kafe kamera na yi wa wani interview na minti 15, 16, 17, sai a ce wai fim nake yi. Au, ta yaya? In kun duba ma za ku ga abin da na rubuta. Bado Content Presents. Bado Content Presents. Kasancewa wai content nake, I'm a comedian. In what space? In what space na zama dan fim? Ni dan TikTok ne. Kuma we are fully registered da CAC and we are always creating social awareness through the use of social media. Ta yaya na zama dan fim? To, Allah ya
To ma sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa G-Fresh ya karɓi rabonsa, an ba shi a kyautar iPhone 16, inda wani Alhaji ya ba sa kyautar mai sai da wayoyi. Lalle G-Fresh Kano State Material ya bayyana murnarsa, inda ya ji daɗi kan wannan kyauta da aka ba shi na iPhone 16, kana kuma ya ƙara tallata shagon mutumin, inda yake cewa wannan mutum yana da kirki, sannan kuma ya ba shi waya. Kana kuma kun ji cewa 'yan Kannywood sun kira wa 'yan TikTok ruwa, yanzu haka ana shirin kama Bado, hukumar Senso ta aike masa da sammaci. Za a kai Bado kotu domin ya gurfana kan ƙin zuwa da ya yi ya saurari maganganun hukumar Senso. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Huta lafiya.